Kun san fa ita dai rikicin duniya da kuke ji, ko yanzu da ake ta wannan rikicin na duniya, Sham dole ne fa a yi rikici a kanta, domin Sham ita ce duk inda hankalin duniya yake, babu wata ƙasa wadda take da wani abu kamar Sham. Saboda haka nan ne ma aka ware a matsayin nan ne filin tashin alkiyama, nan za a tada duniya, nan duniya za ta haɗu, kowa nan zai zo in lokacin kiyama ya zo. Saboda haka wataƙila su su yi tunanin cewa bari su ɓata komi don suna ganin wannan zai iya yin illa wannan, amma wannan ba zai ɓata komi ba. Amma duk inda mutum ya mutu a duniya, to ranar tashin alkiyama in ta yi nan zai zo, nan za a taru, nan ne arasat, nan ne dandalin da za a yi, nan kuma ya za a yi Allah shi ya sayin da za a yi, amma kowa dai nan zai zo. A nan biladi Sham ta ƙomu sa'a, wannan wurin nan Annabi ya ce nan ne tashin kiyama zai kasance, a nan za a taru, filin nan, nan dandalin kowa zai zo. Sai dai ina mutum yake a duniya, a ina yake da me zai zo ya bambanta, ya danganta. Akwai waɗanda tun daga fitowarsu cikin kabari za a fito masu da abun hawa su hau har zuwa wurin. Akwai wanda za su hau mutum biyu abun hawa ɗaya, akwai masu uku, har akwai mutum 10 ma akan mutum abun hawa ɗaya. Waɗannan duk da dama dama. Akwai wanda za su tafi a kafafunsu, akwai wanda za a juya kan ma ya koma da shi ake tafiya har can, kuma kowa sai ya je wurin. A lokacin nan kuma tsirara, ufatan uratan gurlan, wani wurin aka ce buhman, ba komi jikin mutum, kowa can zaya.